أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. Masu kallon mu, barkamu da sake saduwa a wannan shiri na kiwon lafiya tare da baƙonmu Malam Abdulrashid Shehu. Malam Abdulrashid, na maka barka da zuwa wannan fili na.
Da fatan mun same ku lafiya.
To, alhamdulillah, muna lafiya, muna maka barka da zuwa. To, masu kallon mu, a zaman da ya gabata da shi Malam Abdulrashid ya yi mana bayani da wayar da kai kan abin da ake nufi da mai jinya ko kuma nurse a turanci. To, shi shin waye ko kuma ya ake samar da shi, ya ake mutum yake zama mai jinya ko kuma nurse? To, yanzu abin da za mu so mu ji daga wajen sa dai, iya mana dai bayani daidai gwargwado, kuma ya wayar mana da kai akan me ake nufi da nurse, kuma waye nurse, kuma ya ake samar da shi din. To, amma kuma me ya aikin sa shine abin da zai mana bayani. Ko da yake kafin mu tsallaka ga nan, da yake karatun shi nurse ɗin yana da mataki mataki. To, kusan mataki na farko shine muka gabatar a zaman da ya gabata. Yanzu za mu so mu je kamar mu ji daga wajensa kan abin da ya shafi sauran matakai na karatun shi nurse ɗin. Daga nan kuma sai mu ji me aikinsu. To, Malam Abdulrashid, a bayanin da ya gabata kusan an yi mana bayani akan abin da ya shafi shi nurse akan same shi ko kuma yakan zama nurse a wani karatu da zai yi na tsawon shekara 3 kamar mu a Najeriya, bayan ya gama sakandare. To, daga nan ne zai sami shaida na kasancewarsa zai iya aiki a asibiti. To, kuma a bayanan naka a farko kusan kai mana bayanin cewa akwai mataki na gaba da wannan wanda mutum zai iya yi kafin ya zo ya fara aiki, ko kuma yana aikin ya je ya ƙaro ilimi akan wannan. To, wannan matakai ɗin kamar waɗanne ne kenan?
So da farko bayan mutum ya yi abin da ake cewa general nursing, wanda ya fi kama da diploma, karatunmu na diploma.
To.
Saboda yau na shekara 3.
na shekara 3 Haka.
So yana da daman ya je ya karatun post basic. Shi wancan ana ce mashi basic na nursing program. To, bayan shi kuma akwai post basic. To, shi post basic shi kuma ya ƙunshi kamar wancan wanda muka yi bayani cewa ci gaban karatu ne. Kuma shi ma ya ƙunshi ɓangare daban-daban. Alal misali, kamar za ka iya zuwa ka yi post basic akan psychiatric, akan wato abin da ya shafi rashin lafiyan ƙwaƙwalwa, kamar abin da ya shafi pediatric, ɓangaren yara, kamar abin da ya shafi perioperative nursing, shine masu taimakawa likita ko kuma wanda suke aiki tare da likita a lokacin fiɗa.
Haka ne.
So waɗannan duk karatuttuka ne wanda ake yi bayan mutum ya yi general nursing, wato bayan ya yi basic nursing na shekara 3.
Haka ne.
To, su waɗannan idan aka je makarantun da ake yi, mostly ana zuwa teaching hospitals ne.
To.
To, sai a koyi irin waɗannan karatuttuka. Kuma mutum ana yin su ne daga shekara 2 zuwa shekara 3.
To.
Ya danganta da Yau, bayan shekara 3 farko da aka yi.
bayan shekara 3 farko da aka yi.
Ya danganta da irin tsarin da mutum ya zaɓa ko kuma yawa, ɓangaren da mutum ya zaɓa.
ɓangaren da mutum Tunda kamar na fahimci ka, na farko shekara 3 da ake na farko, inda ka ambace shi da general, ko ina ana taɓowa ne
to shi ya ƙunshi komai da komai, haka ne.
To, bayan wannan sai ya je nemi wani ɓangare da yake son ya kasance.
Yawa, eh.
Sai ya yi
Na'am, sai ya je, to zai yi kamar shekara 3, 2 ko 3 ne.
To.
Mafi yawa baya wuce haka nan. Shekara 2 ko 3 ya, sannan kuma ya danganta da irin makarantar da su tsarin makarantar da sauransu. So wannan shine post basic. So idan mutum yana sha'awar ya je post basic kenan. In kuma mutum ba wannan
To, zai fito da shahada ko shaida ta menene?
Eh, zai A, ba digiri ba ne ba.
Ta digiri misali? Oho.
Zai zama shi ma kamar certificate, kamar a ce HND ne.
To, na.
Abin da ya shafi ɓangaren nasu. Duk da shi ya sha bamban saboda gaba ɗaya tsarin karatun lafiya wanda ake yi ba a jami'o'i ba. So ya sha bamban da karatun lafiya wanda ake a jami'o'i. Saboda da sauran makarantu. Misali, karatun da ake a jami'o'i akwai abin da ake ce ma unified program ko kuma unified program ne, sannan kuma masu kula da shi hukuma ce ta musamman. Shi kuma wannan abin da ya shafi misali nursing da wasu karance-karance wanda ba a Yawa, ba a jami'a ake yin su ba, to su ma hukumar da ke kula da su daban.
Certificate ake.
To saboda haka nan kowane Kamar tsari ne mai zaman kanshi. Wani baya shiga cikin wani.
Haka ne. Haka ne.
So wannan shine. So wanda ya je wancan zai zama yana da post basic, zai zama yana da post basic nursing a field ɗin da ya karanta ko kuma a ɓangaren da ya je ya ƙaro karatu a kai kenan.
Haka ne.
So wannan kenan. Idan kuma ba wannan yake so ba, yana so ne ya je digiri a nursing, to shi kuma yanzu wannan zai tsallaka ya tafi jami'a kenan.
To bayan yayi wannan shekara 3 ko kafin yayi?
Ba, Shi wannan shi ma ya kasu kashi biyu misali.
To na'am.
Misali yanzu wanda ya gama secondary yana da akwai tsarin da zai tafi jami'a kai tsaye ya yi karatun nursing.
To haka ne.
Kamar sauran karatuttuka da muke.
Eh, shekara 4 kenan dai.
Yauwa, shekara 5 ne. Mostly zai kai shekara 5 zuwa 6, ya danganta da jami'a da kuma tsarin program ɗin ta ita ma.
To. Da kuma ɓangaren da ya zaɓa.
Yauwa, shi usually Faculty of Medical Sciences ne.
Faculty kenan za a ce.
Ƙarƙashin School of Medicine.
Haka ne.
Faculty na medicine.
Haka ne.
To faculty ɗin zai zama su nursing da other abun nan suna ƙarƙashin faculty na medicine.
Haka ne.
So ya danganta da makarantar. Amma dai mafi yawa shekara 5 ne kamar a karatukan mu na Najeriya.
Haka ne.
So kaga wannan direct daga ɓangaren daga secondary kenan ya wuce ta hanyar rubuta JAMB da post UME, sai ya samu admission sai ya shiga.
Ya wuce. Eh. Eh. Haka ne.
So wanda kuma misali ya yi post basic bai samu ya shiga tun daga farko ba, to shine yanzu kuma zai je ya nemi direct entry form wanda su ma abun nan UM, me take suna? UMT suke saida.
To.
Shine Unified Tertiary abun nan Matriculation suke saidawa.
Eh, wanda ka faɗa ba.
Kaga shi ma ta hanyar abun nan shiga jami'a ne.
Haka ne.
Shine direct entry. Zai je ya shiga ya sai form ɗin sai ya cike sai su bashi admission sai ya shiga.
To.
Shine wannan zai rage mashi kamar shekara ɗaya.
Ba ruwansa da JAMB da sauransu.
Yauwa eh, maimakon ya JAMB zai rage mashi kamar shekara ɗaya sai je shekara 4.
Oh, ba zai fara daga farko ba kenan.
Eh, ba zai fara daga farko ba. Sai je shekara 4 shi kenan ya kammala digiri ɗin.
Ya kammala. Sakamakon ya yi shekara 3 a farko ɗin nan.
Yauwa, sakamakon ya yi shekara 3 a baya.
Ya yi general ɗin nan.
Sannan kuma bayan ya gama digiri to baya buƙatan a sake bashi license.
To.
Saɓanin wancan wanda shi tun farko bai yi general nursing ba.
Ya yi JAMB ya wuce.
Yanzu in ya gama yana buƙatan ita wancan hukumar da ke kula da aikace-aikacen nurses.
To.
So yauwa, sai ya yi jarabawansu sannan kuma sai sun bashi license.
Sai ya je ya ba da jarabawa dai kamar yadda aka yi bayani a baya.
So wannan shine bambanci digiri.
Haka ne.
To ba eh, duka sau ɗaya ake.
To ita jarabawa dai sau ɗaya ake yi. Ba ta da bambanci da wanda shi ya wannan kamar matakin diploma ko kuma ya yi digiri.
Eh, na'am, eh, baya da bambanci.
Haka ne.
Kawai abin da yake determining shine misali wanda ya yi karatun digiri wannan za a ɗauke shi a matsayin digiri. Wanda ya kuma yi general nursing shi kuma zai zama general nursing ne.
Haka ne.
To bayan ya yi digiri misali ya kammala, to shi kuma yanzu dama ta ƙara buɗe mashi yana iya zuwa ya yi masters, ya yi PhD da sauransu.
To na'am.
Duk a ɓangaren nursing ɗin. Wanda shi ma kuma yana da damar ya faɗaɗa karatun shi. Misalin mu ƙasashen mu za ka ga mostly ana yin masters za a ɗauki wani kamar course ne guda ɗaya, eh, na wanda ya shafi nursing ɗin sai a yi.
Guda ɗaya. Haka ne.
A saɓanin wasu ƙasashe za ka ga mafi yawa ƙasashen da suka ci gaba za a ɗauki kamar waɗancan post basic da ake kamar pediatric, ICU shine intensive care unit, kamar kula da mara lafiya na musamman, da pediatric da orthopedic da sauransu.
Eh. Haka ne.
So a ƙasashen da suka ci gaba akan waɗannan su suke yin masters.
Eh.
To bayan wannan kuma sai mutum ya je PhD still akan wannan, sai ya zama karatun nashi ya maida shi ɓangare guda.
Haka ne. To haka ne.
So wannan shine kusan a taƙaice zan ce karatun da ya shafi nursing da kuma ƙila zuwa inda zuwa sama da haka nan.
Sama da haka ne. To shi kamar na farko da aka ce matakin diploma kusan dai mutum ya fito dama sai dai ya je asibiti haka.
Eh, na'am.
To amma misali wanda ya ƙara zuwa digiri ko kuma wanda ya tafi direct ya yi JAMB ya yi abin nan.
Mm, mm.
To yana da daman ya yi karatun ba don ya je asibiti ba, misali ya ɗan raɓa education a ciki. Ma'ana idan ya gama zai zama lecturer ne a wannan fanni ɗin. Ya zama mai koyarwa ne ga 'yan diploma ko kuma ita abun nan shi ma yana da wannan dama ɗin ko kuwa karatun daban yake?
Eh, shi na'am, eh, yana da shi, yana da shi. Shi gaba ɗaya karatun lafiya yana da ko da shi mai general nursing misali in ya je post basic akan abin da ya shafi tutorial, misali tutorship.
Shi ma kamar shekara 2 ne zuwa 3. So in yayi, zai sake dawowa still School of Nursing, sai ya zama an ɗauke shi a matsayin clinical instructor ko kuma tutor. Zai zama akalla yana alaka da education.
Tutor da Hausa kamar yanzu?
Tutor kamar da Hausa yana nufin wanda zai ba da, saboda ɗaliban da ake ɗauka School of Nursing mafi yan kaɗan ne. So wanda zai riƙa ba su instruction da sauransu zai zama kamar mai masu yawa, mai guiding, kamar mai nusarwa misali, mu ce da Hausa.
kula da su haka, mai Mai shiryatar da su, eh,
Yawa, ya ce haka shi za ku yi, haka ake kaza, haka ake kaza. Zai zama yana koyarwa.
To, Haka ne.
Akwai lokacin da yake buƙatar ya shiga aji, akwai kuma lokacin da ba aji lallai sai ya shiga aji ba, misali a ɓangaren asibiti, Practical asibiti da sauransu.
Sai an zo practical misali.
So kaga shi ma wannan ɓangare ne wanda ko da ba ka je jami'a ba kana iya yi.
To, haka.
Wanda kuma in kuma a jami'an ne shi ma ka je kai digiri, to kamar sauran fannoni na karatu, kana da daman ka je jami'a ka Ya zama malamin jami'a a fannin da ya karanta.
Mutum ya koya. Ba lallai sai ya tafi asibiti.
Yawa, eh, ba lallai sai ya tafi asibiti ba.
Haka ne. To, Malam Abdulrashid, muna godiya bisa A wayar mana da kai kan abin da ya shafi shi mai jinya ko nurse, yanda ake samar da shi da kuma yanda yanayin karatunsa yake.
To, masha Allah, malam Sani. To, masha Allah, muna godiya.
To, yanzu za mu so mu yi tambaya kan abin da ya shafi ayyukansa shi a asibiti. Tunda a ƙayyade suke ko kuwa duk inda ya ga dama zai shiga ya aiki?
Eh, ai asibiti kowa yana da nashi aiki. Duk da mafi yawan mu wani lokaci zaka ga mutanen mu ba sun cika gane wane ne wannan, me aikin shi a asibiti ba, wannan menene aikin asibiti ba.
Haka ne. Matuƙar da ya sa farar rigar nan.
Yawa, wani ma kawai inda an gan shi a asibiti to sunan shi likita.
Kawai ya zama likita.
So amma dai kowa yana da nashi aiki. So mu koma mu yi aikin da ya shafi nurse. Nursing, kamar yadda muka yi magana, shine jinya. Duk wani abin da ya shafi jinya na mara lafiya a asibiti, so wani ɓangare ne wanda ya shafi nurses. Wannan shine kamar a ce a cure kenan ko kuma a dunkule.
Haka.
So idan kuma za mu yi shi a warware, to misali yanzu lokacin da mara lafiya zai zo asibiti, to kusan wanda zai fara haɗuwa da shi a asibiti in ya zo, kafin ya ga kowa, bayan ya ga ya sai kati, ya sai menene, so shine nurse wanda zai misali ya diba.
Zai ɗauki bayanansa, shi waye shi, shekaru da sauransu ko kuma ba?
Eh, wannan shine mai ɗaukan bayanai wanda in ya je wajen da zai buɗe fayil ɗin shi, to wannan anan ne za a yi wannan.
Shi nan ba nurse bane kenan.
Yawa, ba nurse ba ne ba. Shi wannan medical, ɓangaren medical record ne, wato masu aje bayanai na asibiti. Shi kuma nurse, bayan an ɗauki wannan, to za a je gurin shi. So shi kuma zai ɗauki kamar abin da ya shafi bugun jini, a auna blood pressure, a auna nauyi da sauransu.
Duk wani aikin mai jinya ne.
So masu jinya kaga tun daga nan suke farawa.
Haka ne.
So sannan kuma daga nan za su ce to wannan mara lafiya, sannan kila su mai tambayoyi su ce me ke damunka.
Haka.
So daga nan sai su ce to wannan abin da suka samu bayanai daga gare shi, to wajen likita kaza ya kamata ya je.
Ya kamata ya
Muna da likita kaza, muna da likita kaza, so wajen likita kaza ya kamata ka je.
To.
Wanda shi wannan likitan shine fannin shi.
Haka ne.
Saboda zaka ga a times wani lokaci likita mara lafiya ya zo amma bai san wane likita ne ya dace da shi ba.
Eh, ƙwarai.
So su nasu su za su zaɓa mashi likitan da ya dace da shi. Shi sai ya je, bayan sun mashi tambayoyi, sun yi aune aunen da ya shafe su, sai su tura shi gaba zuwa ga likitan Yawa, duk za su rubuta.
Wanda za su rubuta wayannan bayanai ɗin zuwa ga shi likita ɗin.
Yawa, zuwa ga shi likita.
Hakan ya ji ba sai ya faru daga farko.
Na'am, eh, to wannan shine kamar matakin farko na shi ayyukan nurses.
Ayyukan Haka.
To bayan kuma wannan sai mu koma kuma cikin ɗakunan da ake kwantar da mara lafiya. So wannan kuma zai zama, so wannan duk abin da mara lafiya yake ya shafe shi na jinya, so shi ma wannan ɓangare ne wanda nurses suke yi. Su ne za su zauna da shi kamar 24 hours, shine awa 24, ba tare da yankewa ba.
Haka ne. An bar shi shi kaɗai ba.
Yawa, eh, matsalolin shi na shan magani, na jinya, Yanda ya kamata ya kwanta, yanda ya kamata ya zauna, yanda ya kamata misali ya kula da gurin da sauransu, mahallin ma da yake zaune.
Yanda ya kamata ya sha magani. Haka ne.
So duk su za su ga sun kula da wannan, misali ba a bar shi cikin datti ba, sannan kuma bai yi wani abu ba, a bar shi ya yi wani abu wanda zai taɓarɓarar da lafiyan shi ba.
Haka ne.
So wannan shine aikin a dunkule.
Su na biyu kenan.
Misali daga cikin ayyukansu, misali kaga akwai dressing.
Misali mutane masu raunuka, kamar misali ɗakin 'yan haɗari.
To bayan an yi kamar fiɗa da sauransu, to su za su zo, suna
Yauwa eh, kamar fiɗa. Yauwa eh, za su fiɗa lokacin ba da magani su ce to ka zo ka sha maganin ka, ka sha kaza da kaza. Su ƙila ma su ɗauka su baka, su ce to wannan shine za ka sha yanzu.
Haka ne.
Bayan ka yi kuma su rubuta.
Haka.
Sannan kuma a wannan lokacin za su riƙa kula da ci gaban da ake samu.
Na lafiya.
Eh, misali yanzu za a iya a kawo mutum baya cin abinci ko kuma baya iya magana.
Mm. Haka ne.
So zai zama a tsakanin wannan matakan da suke za su iya lura da shi, shin yanzu yana magana, yanzu yana iya cin abinci da sauransu.
Mhm. Haka ne. Eh.
So ire-iren waɗannan abubuwan su ne ayyukan da nurses ke yi wanda akan mara lafiya wanda suka shafi jinya.
Shi nasa. Mhm.
So wannan kenan.
Haka ne. To tsakanin aikinsu na farko, misali ɗaukan bayanai, da shi wannan kusan taɓa mara lafiya wajen dressing, kula da shi, ba shi magani.
Na'am. Na'am. Mm.
Akwai wani fifiko ne a cikin aikin ko kuwa duk ɗaya ne inda mutum ya samu kansa duk ɗaya ne? Ba zai ce wancan aikin ya fi nuna cewa shi babba ne ko abun nan ba.
Eh to, a bai da wannan fifikon gaskiya.
Mhm. Duk aikin ɗaya ne kawai.
Eh, duk aikin ɗaya ne.
Mai certificate ɗaya duk suna iya yin irin wannan aikin.
Ko yauwa eh, zai zama misalin kaman shi aikin lafiya
Mm.
ana kaman sauran ayyuka dai. Za ka ga wanda ya fara yin, wanda yake masu irin waɗannan ayyukan ba a cewa sai wane zai yi ko kuma sai wane zai yi.
Mhm. Mhm.
Musamman in suna da abin da ya shafi basic nursing, ba suna da ba sun je sun ƙaro kamar ba sun je sun ƙaro karatu ba kamar a wani ɓangare.
Mhm.
Alal misali abin da ya shafi ICU, misali kula ta musamman.
Ma. Mhm.
Wato ICU shine wani keɓantaccen wuri ne, intensive care unit ake cewa, wanda ake kula da misali mutum da yake da tsananin rashin lafiya kamar ko yana gargara ko mutuwa ko wani abu ko kuma zai iya samun matsaloli.
Mhm. Mhm. Rashin lafiya. Mm. Mm. Mm.
So irin wannan ICU ɗin zai zama wanda ake so ya yi kula da wannan shine wanda ke da ya ƙaro karatu aikin ICU.
Eh. To.
Amma akwai abin da ya shafi shi kuma general rashin irin waɗannan abubuwa ne na yau da kullum.
Haka ne.
Misalin ɗaukan BP, ɗaukan blood pressure, duba pulse, duba abun nan.
Mm. Mm.
Za ka ga aiki ne duk wanda ya samu wannan certificate ɗin zai iya yin wannan aikin.
Mm.
Ba wani aiki ba ne ba na musamman wanda za a ce sai wane zai yi.
Haka ne.
Shi ma wanda ke ICU ɗin shi ma dama ya yi irin wannan karatun yana iya dawowa shi ma in ta kama ya zo ya yi. So ka ga ba lallai ba ne ba a ce sai kaza da kaza.
Haka ne.
Amma akwai kuma wurin da dole sai a ce ba za a bar wani ya yi abu kaza ba saboda bai yi irin wannan karatun ba, saboda gudun kada a samu matsala.
Mm. Mhm. To haka ne.
Yauwa to shine.
Ma'ana dai babu wani ɓangare na aikinsa za a ce sai mai kaza ne zai je wajen kenan.
Eh, akwai aiki misali yanzu idan aka ce abin da ya shafi fiɗa misali.
An fi so dai na. Mm.
Kamar wanda ya je, wanda bai je ya yi pre-op ba, bai je ya yi pre-operative nursing ba, shine wanda suke aiki tare da likita wajen fiɗa.
Mm. Likita wajen fiɗa kenan. Eh.
So ka ga wanda bai je ya yi wannan ba, ba za a ce ya je ya yi ba saboda ko ya je bai iya ba, saboda ƙila abin da ke gare shi ƙila shi ya yi ɓangaren intensive care unit ne.
Ba za a haɗa shi da shi. To haka ne.
Shine masu kula da marasa lafiya wanda suke cikin tsanani. So ka ga in ka ɗauko wancan ka ce ya je can ya yi aiki, so ka ga zai zama baƙon abu ne kuma ba zai iya ba.
Haka. Mm, gaskiya ne. Eh, akwai wannan.
Haka nan shi ma wannan in ka ce mashi ya je can, ka ga an yauwa, na'am,
Mm. Tunda kowane waje akwai kayan aiki kuma kowane abun aiki da sunansa. To akwai buƙatar ya san sunayen abubuwa haka.
yauwa, ya san sunayensu kuma ma da yanda ake yi. Ko da ya sani misali sanin kayan aiki, abu mafi muhimmanci shine ya ake aiki da kayan aikin da kuma a wane lokaci ake yi, ake buƙatansu saboda kar a yi abun da ba a lokacin shi ba.
Haka ne. To. Ake buƙatar su. Mm.
So ka ga kenan akwai wuraren da ake buƙata ya zama wanda za su yi wannan aikin aiki ne na musamman.
Mm. Mm, akwai.
So sai a bar waɗanda suka san wannan aikin a daidai wannan lokacin su yi. Akwai kuma abin da ake buƙata wannan ba aiki ba ne ba na musamman wanda is kowa na iya yi.
Haka ne. Mm. Mm.
Shine kamar ɗaukan nauyi. Za a ɗora mutum ne kan sikeli sai a ɗauki
Eh. Nauyinsa. Haka ne.
nauyinsa a recording ɗin.
Kamar dai wanda suke rubuta bayanai su tura wajen likita.
Yauwa to ka ga wannan nurses ke, yauwa nurses ke yi, amma za ka ga ai ba wai in dai kai nurse ne to ya kamata a ce ka iya wannan.
Shi kusan kowa na iya.
Zai wahala a ce ga nurse bai iya wannan ba.
Mm, haka ne.
Amma kuma akwai abin da matakin da za a kai a ce to kai ba za ka je ka yi wannan aikin ba saboda ba ka je ka ƙaro karatu akan wannan ba.
Haka ne. Eh. Mm, wannan ɓangare ɗin.
Yauwa ina fata kun gane.
Eh, haka ne.
To masha Allah.
To kusan ayyukan shi nasa a asibiti kusan iya za a ce abin da ya taƙaita da shi kenan.
Eh, wannan kaman Yauwa, eh, wannan misalai ne na kawo.
Misali ne aka kawo.
Misali kaga yanzu alal misali akwai ɓangarori da yawa.
Haka ne.
Misali yanzu Yauwa, eh, kamar misali yanzu in ka ɗauki a asibiti, mafi yawa yanda ake kula da shi ko kuma yanda ake abun nan ɗin shi, zaka ga a ce nan misali medical department ne.
Na asibiti.
Duk matsalolin da suka shafi medicine wanda ba sa buƙatan fiɗa, ba sa buƙatan, ba irin su karaya ba ne ba wanda suka shafi ƙashi, ba irin abin da ya shafi ƙwaƙwalwa ba ne. Kaga sai a ce wannan ɓangaren medicine ne. Medicine kawai abin da ake buƙata shine a yi bincike, a diba, a kuma a baka magani.
A gano me yake damunsa kawai a bashi magani.
A gano me ke ya zama da magani ne za a yi ƙoƙari a warkar da shi. Sannan kuma akwai ɓangaren misali orthopedic wanda su abin da ya shafi ƙashi ne. Akwai abin da ya shafi yara wanda su yara ne su kaɗai ake kwantarwa a nan. Akwai abin da ya shafi misali mata.
Haka.
Misali abin da ya shafi maternity. Kaga misali maternity kaɗai ma in ka ɗauka za ka ga kala kala ne. Akwai matsalolin matan da suke samuwa kafin su haihu. Akwai wanda suke samun matsala a lokacin da suke ko lokacin da za su haihu, wasu kuma sai bayan sun haihu.
Ƙoƙarin haihuwa.
So kaga shi ba za ka ga a maternity za ka ga shi ma section ne an rarraba kowanne daban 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 daban.
An rarraba shi. Haka ne.
So kaga a wannan matakin kaga shi ma ayyukan ne, kowane aiki za ka ga yana da nashi, nashi ɓangaren da kuma irin ayyukan da ake yi.
Nashi ɓangaren. Haka ne.
To wannan shi ne.
Haka ne. To kamar abin da ya shafi lafiyar mata masu juna biyu, kamar abin da ya shafi awo irin haka da sauransu. To shi ma yana ɓangaren masu jinya ne ko kuwa likita ne yake irin wannan?
Na'am. Na'am.
Shi
To abin da ya shafi mata masu juna biyu, so kamar yadda aikin asibiti yake, aiki ne na kama a ce ba aikin mutum ɗaya ba ne ba. Nurse kaɗai ba zai iya yin aikin asibiti kowa na kome da kome ba zai iya ba. Hakanan pharmacy, haka nan likita.
Haka nan shi ma likita.
Eh, to dole sai an haɗu abin da ake ce ma teamwork, sai an haɗu kowa ya zo ya ba da abin da ya
Sannan. Eh. Eh. Bayan sun haɗu kuma sai marar lafiya ya kawo kansa.
Yauwa, yauwa, to masha Allah, to wannan shine aikin asibiti.
In ba marar lafiya shi ma babu. Eh.
Misali abin da ya shafi mace mai juna biyu.
Eh.
So kama abin da ya shafi awo. So akwai mutum uku wanda suke da gayan muhimmanci a nan. Misali kaga akwai midwife. Shine midwife ana ce mata unguwar zoma.
To.
Na'am. So yauwa, da Hausa.
Da Hausa.
Unguwar zoma su ma unguwar zoma ina ga muna da unguwar zoma ai a gargajiya ko?
Eh. Eh.
So amma kuma muna yauwa to, eh to muna da wadda kamar misali tsofaffi.
Wacce bata je makaranta ba. Wacce dai ta gada, eh, na gane.
Yauwa, eh, za ka ga suna da wannan. So amma kuma a harkar lafiya saboda wani abu ne wanda ya shafi kowa da kowa. So akwai buƙatan ya zama an yi aiki ne bisa ilimi tunda yanzu al'ummar mu duniya ta ci gaba. So wannan aikin yanzu an ɗora shi ne bisa, bisa ilimi, bisa bincike, bisa abun nan.
Haka ne.
So muna da unguwar zoma wanda suke zuwa makaranta su koyi aiki irin na unguwar zoma kuma su zo asibiti su yi aiki.
Haka.
Saɓanin wanda muke da su a gargajiya wanda sun gada ne kawai ba tare da wani ilimi ko takamaiman kamar in ce experience akan wannan ba.
Sun gaji aikin ne, eh. Haka ne.
So wannan shine. To sannan kuma sai su nurses sai kuma likita. So waɗannan kusan su ne masu gayan muhimmanci a wajen kula da
Haka ne. Haka ne.
mace mai juna biyu.
To su suna samun gogewa kenan su waɗannan kashi uku wanda suka yi karatu bisa ga wacce bata je makaranta ba wacce ta gada kenan za a ce.
Eh, sosai ma. Eh, sosai. Misali yanzu kaman idan aka ce abin da ya shafi nurse, to a cikin tsarin karatunsu za su karanci abin da ya shafi kula da mace mai juna biyu.
Mhm. Amma ita ƙila kawai haihuwa take zuwa ta karɓa.
Ita yauwa, eh, yauwa, eh, sannan na'am, eh, yauwa, misali ita kamar nurse misali wanda ya yi karatun zai koyi abin da mace mai juna biyu take buƙata lokacin da take da ciki, lokacin da take za ta haihu da kuma bayan ta haihu da kuma matsalolin da ake iya fuskanta.
Ita wacce bata yi karatu ɗin ba. Gogewa ta kawai wajen karɓar haihuwa ne. Amma kafin haihuwa ita bai shafe ta ba. Haka ne.
Haka nan ita kuma unguwar zoma wanda kuma su kamar sun fi ma nurses muhimmanci a wajen saboda su ɓangaren su ne tun ma kafin a ɗauki ciki su ma sun san waɗannan abu ilimuka wanda suka shafi ɗaukan ciki da haihuwa da kuma renon yaro zuwa wani lokaci.
Muhimmanci a wajen? Mhm. To. Shi yaro.
Haka nan shi ma likita.
Haka ne.
So saboda haka nan kowa da inda ya fi ba da muhimmancin aikin shi. So amma ka ga kamar misalin ita nurse da kuma unguwar zoma ko kuma mai jinya da kuma unguwar zoma suna aiki hannu da hannu.
Haka ne.
Kusan a lokaci guda.
To.
Wani lokaci ma za ka ga nurse yana zama makwafin midwife, that is, yauwa, ita ma wancan wani lokaci tana zama makwafinta saboda kusan aikinsu iri ɗaya ne.
Haka ne. Ungozoma, Za ta yi aiki irin na ungozoma. Ta yi aiki irin na jinya.
So sai dai kuma akwai inda misali tunda ana tafiya ne bisa ƙa'ida da doka da kuma ilimi, akwai inda za a ce to wannan naku ne, wannan kuma naku ne.
Haka ne.
So haka. Shi kuma likita shi kuma zai zama kaman shine overall.
Sai a raba aikin.
Duk abin da ya faru zai ce to kaza.
To.
So sannan kuma su ma likitoci za ka ga akwai wanda suka karanci misali a ce gynecology ko obstetrics. Su ne waɗanda suka shafi kawai sun ƙara bayan ya gama likitancin shi to ya je ya ƙaro karatu akan abin da ya shafi kula da ciki da renon shi da kuma haihuwa da kuma bayan an haihu.
Haka ne. To.
So kaga kenan duka za su yi aiki, za su haɗu su yi aiki akan ita mara lafiya ko kuma ita mace mai juna biyu.
Eh. Haka ne. Su dai wannan kashi ukun gaba ɗaya.
Yauwa, su wannan kashi uku. To sannan kuma shi kula da mace mai juna biyu ko kuma mace mai haihuwa shine kaman yana farawa ne wani lokaci ko kuma bisa yanda ya kamata shine tun kafin ta ɗauki ciki.
Haka ne. Eh. Haka ne. To ake fara abun nan ɗinsa.
Ya yauwa, ya zama misali in bayan tana buƙatan ta ɗauki ciki to sai ya zama an san tana da lafiya, tana da jini, tana da kome, a yi binciken lafiyan jikinta saboda abin da za ta ɗauka.
Lafiyarta, eh.
Ba a so ya zama saboda ɗaukan wannan abin ko ta cutu ko shi jaririn ya cutu ko an samu wata matsala.
Eh.
To kaga tun kafin wannan sai a yi bincike na musamman a gano shin akwai matsala ko babu.
Haka. Haka ne.
So za ka ga ƙasashen da suka ci gaba tun a wannan, yauwa, tun a wannan lokacin mace za ta fara zuwa asibiti.
Suna yi.
A je.
Amma mu dai kam.
Eh to mu mafi yawa wani lokaci ma ana dai samun matsaloli daban daban. Misali wata ma sai haihuwa ta yi haihuwa, an zo an yi haihuwa, ungozoma ta gargajiya abu an yi, an yi abu ya gagara.
Gaskiya ne. Haihuwar ce kawai za ta kai ta, za ta haɗa ta. Sannan za a kwasa.
Sannan sai a kwasa wu a tafi asibiti. So kaga ya sha banban da namu. So ƙarshe su ma kuma ma'aikatan asibitin sai a je to kun zo awon ciki, kun zo menene, kun zo menene, sai kuma ai ta fama.
Sai ka ji duk shiru. Babu wannan.
Yauwa, yauwa, to ba wannan. So amma su ƙasashen da suka ci gaba za ka ga ana yi tun kafin ma mace ta ɗauki ciki sai a zo a tabbatar da eh lafiya lau, sai a ce to a ba su dama.
Haka ne.
So bayan wannan sai a ta renon ciki, bayan wani lokaci a je awon ciki, bayan nan lokacin haihuwa har ma a yi ƙila a yi ƙididdiga a ce to ana tunanin za ta haihu lokaci kaza. So daidai wannan lokacin ta rage ayyuka iri kaza, ta yi kaza, ta yi kaza saboda duk dai me saboda ya zama an kula da lafiyanta.
Haka ne. Haka ne. To Malam Abdulrashid, gashi kun koro bayani amma za mu ɗan huta sai a ɗora kuma daga inda aka tsaya.
So wannan shine. To masha Allah. To insha Allah.
Masu kallon mu za mu ɗan je hutu sai mun dawo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.